Da a wannan rana ta 29 ga watan Janairu wa'adin fitar ƙasashe uku na ƙungiyar AES da suka hada da Mali, Nijar, Burkina Faso wato ke cika da inda suke shirin fita daga ƙungiyar CEDEAO ko kuma ECOWAS. Daga Yamai ɗin wakilin Salisu Bukari ya aiko mana da wannan rahoto.
Masu lura da al'amura na ganin cewa babban dalili na farko dai da ya sanya waɗannan ƙasashe uku na Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar yin kukan kura tare da ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS shine na neman kare muradun ƙasashensu daga wata manakisa da ake kitsawa da sunan dimokuraɗiyya, wadda wasu ƙasashe da ba na Afirka ba ke cin ribar wannan manakisa, inda suke fakewa da guzuma su harbi karsana da sunan kare hakkin ɗan adam ko kuma dimokuraɗiyya. Ta haka ne ganin yadda lamura ke ci gaba da rikicewa ta hanyar amfani da wasu 'yan ƙasar ya sanya sojojin da suka yi juyin mulki a waɗannan ƙasashe uku na AES suka haɗa kai na farko domin su kare mulkinsu da kuma nemar wa ƙasashensu cikakken 'yanci na tsarawa da aikatawa ba tare da wani katsalandan daga wata ƙasa ta waje ba. Nuruddin Ibrahim malamin tarihi ne da ke bibiyar wannan lamari sau da ƙafa.
Wannan ficewa da suka yi daga cikin CEDEAO zai ba wa'annan ƙasashen dama su tafiyar da al'amuransu yadda suke so kuma yadda suka tsarawa, ba cikin wani katsalandan na ƙasashe na duniya kamar yadda an san shi a can baya, musamman ita ƙungiya ta CEDEAO inda take aza sharuɗa ba bisa ga ai la'akari da yadda su al'ummomi na wa'annan ƙasashe suke so a tafiyar da mulki a cikin ƙasashen su ba.
Da dama daga cikin 'yan ƙasashen na AES dai na ganin cewa idan har waɗannan ƙasashe suka samu kuɓuta daga katsalandan na waɗannan ƙasashe da ake ganin su ne suka dabaibaye ƙungiyar ta ECOWAS, za su iya kai labari idan har su kuma suka tashi tsaye zuwa aiki tare da shimfiɗa adalci. Sumaila Ahmadu ɗan siyasa ne na da wannan ra'ayi.
Na farko, ya zamanto mun shirya da duk wani ƙalubale wanda zai tunkaro mu. Sannan ya zama na a gaskiya fi sai layi mu huto daga zanceku da wani taron zanga-zanga da sauransu, mu dukufa aiki kuram.
Duk da cewa irin nasarar da ake ganin waɗannan ƙasashe za su iya samu bayan sun bar wannan gungu na ECOWAS, ganin yadda a baya ƙasashen ke gudanar da harkokinsu na kasuwanci a ƙarƙashin inuwar ta ECOWAS, ake ganin ala tilas sai fa an yarjejeniya ta ƙasa da ƙasa a nan gaba, kamar yadda Yahaya Badamasi, shugaban ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens reshen Damagaram, ya yi tsokaci a kai.
In ka ɗau Nijar da Najeriya, in ka ɗau Burkina Faso da Cote d'Ivoire, in ka ɗauka Mali da Senegal, akwai ƙarfin kasuwanci. Amma muddin an ba a yi sabon yarjejeniya tsakankanin ƙasashen nan ba, zai samu naƙaso musamman ta fuskar tattalin arziki da abin da ya shahi zirga-zirga.
Abin jira gani dai shine matakin da ita kanta ƙungiyar ta ECOWAS din za ta ɗauka bayan ficewar waɗannan ƙasashe, duk da cewa ƙasashen uku na ci gaba da kasancewa cikin wata gamayya da ƙasashe da dama na ƙungiyar ta ECOWAS, musamman ma ƙungiyar UEMOA ta ƙasashe masu amfani da kuɗin sefa. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.